Kafin ku ji abubuwa da muke tafe da su, ga Baballe da kanan labarai.
Ofishin ma'aikatar lafiya na gundumar Los Angeles da ke jihar California ya faɗa da yammacin jiya Asabar cewa adadin waɗanda aka tabbatar sun mutu a gobarar dajin yankin ya ƙaru zuwa 16. Shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky ya ce masu bincike na Ukraine suna yi wa sojoji biyu daga Koriya ta Arewa tambayoyi da sojojin ƙasar suka kama a yankin Kursk na Rasha. Manyan jami'an diflomasiya daga Gabas ta Tsakiya da Turai sun isa babban birnin Saudiya a ranar Lahadi don tattaunawa kan batun ƙasar Siriya.
Kanun labaran kenan. A cikin shirin za ku ji cewa wani jirgin yaƙi a jihar Zamfara ya sako bam akan wasu 'yan sa kai masu ba da tsaro a yankunansu.
Bisa kuskure bai tantance asalin mutane ne ba waɗanda lahiyayyu, sai ya saki bam wurin, wanda an samu hasarar rayuka da dama.
A cikin shirin za ku kuma ji cewa gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde ya amince da Yarima Abimbola Akeem Owoade a matsayin sabon Alaafin na Oyo bayan dogon tsaiko na tun shekarar 2022.
Wanda an ka kawo miyan su, alhamdulillah, mun gode ma Allah, mun ji daɗi, kowa ya saman lafiya.
Me kake son sabon Alafin na Oyo ya yi?
Muna so ko ba kowa abinci ne, ya ba kowa saman lafiya, kowa ya ji daɗi lokacin si.
Kamar kowace ranar Lahadi, yau ma muna tafi da shirin Dandalin 'yan Jarida, wanda shirin a yau zai yada zango a ƙasar Ghana, inda za a tattauna akan muhimman batutuwa a ƙasar da ma batun shirya aikin haji da gwamnatin ƙasar ke yi. Muna kuma ɗauke da ra'ayoyin da ku masu sauraro ku aiko mana ta hanyar imel. Amma yanzu bari mu gyara zama mu sha kashin farko na labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniyar. Ofishin ma'aikatar lafiya na gundumar Los Angeles da ke jihar California ya faɗa da yammacin jiya Asabar cewa adadin waɗanda aka tabbatar sun mutu a gobarar dajin yankin ya ƙaru zuwa 16, sama da 11 da aka tabbatar a baya. Biyar daga cikin sabbin jimillar sun fito ne daga wutar Palisades da 11 daga wutar Eaton, a cewar wata sanarwar ofishin masu bincike. Ma'aikatan kashe gobara sun yi ta tsere a ranar Asabar don zuwa wajen gobarar mafi girma kuma mafi barna a Los Angeles, yayin da ta ƙara karkata zuwa wasu wurare kuma ta girma da kusan hekta 400. Ana hasashen iskar Santa Ana da ta ƙara rura wutar za ta dawo. Babban jami'in ayyuka na ma'aikatar gandun daji da kare gobara na California, Christian Liz, ya shaidawa manema labarai cewa muna buƙatar mu mai da hankali sosai a can. Shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky ya ce masu bincike na Ukraine suna yi wa sojoji biyu daga Koriya ta Arewa tambayoyi da sojojin ƙasar suka kama a yankin Kursk na Rasha. Zelensky ya faɗa a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Asabar a shafin Telegram cewa waɗannan sojoji biyu, waɗanda ko da yake sun samu rauni, sun tsira kuma an kawo su Kiev, kuma suna magana da masu bincike na ma'aikatar tsaro ta Ukraine. A saƙon da Zelensky ya wallafa a Telegram ya haɗa da hotunan sojojin da ya ce an kama su ne a matsayin fursunoni, sai dai bai bayar da shaidar cewa su 'yan Koriya ta Arewa ba ne. Amma hukumar leƙen asirin Koriya ta Kudu a wata sanarwa da ta fitar a ranar Lahadi ta ce mutanen biyu sojojin Koriya ta Arewa ne. Jami'an Ukraine sun ce fursunonin biyu suna magana ta hanyar masu fassara da ke aiki da hukumar NIS ta Koriya ta Kudu. Labaran suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Manyan jami'an diflomasiya daga Gabas ta Tsakiya da Turai sun isa babban birnin Saudiya a ranar Lahadi don tattaunawa kan batun ƙasar Siriya, yayin da ƙasashen duniya ke ƙoƙarin tabbatar da kwanciyar hankali bayan hamɓar da gwamnatin Bashar al-Assad. Masu nazari sun ce Saudiya, wacce ita ce ƙasa mafi ƙarfin tattalin arziki a Gabas ta Tsakiya, na neman ƙara ƙarfinta a Siriya bayan da 'yan tawaye suka hambar da gwamnatin Assad a watan Disamba bara. Wani jami'in Saudiya ya shaidawa kamfanin dillancin labaran Faransa cewa tattaunawar za ta hada da taron jami'an ƙasashen Larabawa da kuma wani babban taro da ya hada da Turkiya, Faransa, Tarayyar Turai da Majalisar Ɗinkin Duniya. Sabon shugaban Siriya Ahmad Al-Shara, wanda ya jagoranci babbar ƙungiyar 'yan tawaye a kawancen da suka hamɓarar da Assad, na ƙoƙarin ganin an sassauta takunkuman da aka kakaba wa ƙasar. Ministan harkokin wajen ƙasar Assad Al-Shaibani ne ya wakilci gwamnatin a tattaunawar Riyadh.
An jima kaɗan Baballe zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya.
Wani jirgin yaƙin soja a Najeriya a jihar Zamfara ya sako bam akan wasu mutane 'yan sa kai masu aikin ba da tsaro a yankunan su. Lamarin da ya faru ne a daidai lokacin da suke ƙoƙarin kai ɗauki ga wani ƙauye da 'yan bindiga suka kai wa hari. Wakilinmu a Zamfara, Abdulrazak Bello Kaura, ya aiko mana da rahoto akan lamarin.
Wasu mazaje masu aikin ba da kariya ga yankunansu daga harin 'yan bindiga sun gamu da ajalinsu a lokacin da suke ƙoƙarin kai ɗauki a ƙauyen Tungakkara na gundumar Ɓauko a ƙaramar hukumar mulkin Zurmi da kuma ƙauyen Ɗangebe na gundumar Gidan Goga a ƙaramar hukumar mulkin Marar, duka a jihar Zamfara, wayanda ke maƙwabtaka da juna. A cewar Amadu Baushi Malikawa Kube, shugaban masu aikin tsaro na yankin, ya ce jirgin sama ne ya sako masu wani abu da suke kyautata zaton cewa bom ne, har ya yi sanadiyar mutuwar mutane da kuma raunata wasu da dama daga cikinsu.
Lalle ni a shugaban su. To saboda Allah da Annabi an yi mana matsala tsakani da Allah, jirgi ya mana matsala saboda Allah, ga barayi can sun yayi kaya, amma saboda Allah da Annabi wallahi duk mu yan agajin da muka ji, wallahi waɗanda suke biye da ni, tsakani da Allah da Annabi an yi mana matsala yadda ta kamata ran kai da
Kimanin mutum nawa an ka baka matsala gare su?
Tsakani da Allah mutum 30 bayan wanda asibiti yanzu.
Mutum na asibiti?
10. Wallahi sai da muka tadda hannu musan duk dogayen bindigogi gare mu tsakani da Allah da Annabi, amma wallahi kawai jirgin ne zaka ya bata mana layi saboda Allah da Annabi.
Wani daga cikin wayanda suka tsallake rijiya da baya ya yi bayani kan irin yadda lamarin ya riske su.
To, ni suna na Ya'u Malikawa. To, abin da ya faru da mu dai kawai mun zo mu kai ɗauki, jirgi ya tafi, barayi sun wuce, kawai jirgin nan yana zuwa sai tsaye dawo baya, yana ganin mu kawai dawo baya, yana dawowa baya kawai jirgin nan mu dai sai saka mu gaba, yana saka mu gaba sai ɗaya ce to jirgin ga wakila iya bugun mu kai, an ka ce ba zai buge mu ba, nace mutanen ga tun da sun ga damar su buge mu mu kauce. To daga nan kawai sai ɗaya mun ka shiga cikin gida. Ba shi ba kawai sai faru wannan abu, kawai sai ga ya sako bam ɗin farko, yana sako bam ɗin farko, muna kalma muna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga mutanen mu duk sun mutu. A lokacin hankali na ya riga ta tun da gagawaki ina kallo da dama ba ta gawa nake, hankali ya tashi don na hirgita lokacin.
Yanzu gawa nawa ku samu an kashe?
To gaskiya ga lokacin ni dai tsakanin da Allah saboda hankali na riga ta tashi, gawa zan iya auna za ta kai kusan 30 da masu rauni, akwai masu rauni daga ciki.
To amma yanzu mutum da kun ka tantance ya rasu?
To ni yanzu a alhalin lokacin da na baro ban san gaba ya gare ni ba, lokacin da na baro mutum 15 su da na riga mu gidan gaskiya.
Shi ma wani daga cikin wayanda suka tsallake rijiyar da baya ya bayyana irin yadda ya hango jirgin na bin su.
Duk mun riga mun haɗu muna magana mutum ka haɗu nan, an ka ce mana ɓarayin nan sun riga sun tafi kenan. To mu kuma muna ƙoƙarin, to sai an ka ce to jama'a kowa ya koma yankin sun, kowa ya tsare, Allah ya tsare su. To muna ƙoƙarin mu dawo sai jirgin nan sai gashi ya tafi.
A nashi haujin, Honorable Maharazu Salisu Gado Faru, wanda ɗan majalisar dokokin jihar Zamfara ne daga wakiltar yankin na Maradun ta biyu wanda lamarin ya faru a yankin, ya ba da tabbacin faruwar lamarin.
Jirgin sama na sojin sama ya je kai ɗauki domin kwaɗa da 'yan ta'adda. Ya cimma gungun mutanen gari masu ƙoƙarin kare kansu, bisa kuskure bai tantance asalin mutane ne ba waɗanda lahiyayyi, ya saki bam wurin, wanda an samu hasarar rayuka da dama, wasu sun samu raunuka. Yanzu haka akwai mutane da dama waɗanda samu raunuka suna asibiti.
Kamar kiyasin mutum nawa ne ya mutu sanadiyar wannan lamari?
Da yake gamayya ne, tunga tunga, kaga akwai tunga keta, an gaya man cewa akwai mutum biyu nan tunga keta, akwai yan asalin cikin garin Gidan Goga su ma akwai wasu waɗanda sun rasa ransu, kuma akwai irin tungan labbo. Tungage ne dai da dama wanda wasu suna da mutum biyu, wasu uku, wasu huɗu da sauransu. To wasu dai ba a gama kawo to adadin waɗanda na rasa rai ba, don wasu naman su ma ake ɗaukowa.
Haka ma ya ce tuni suka fara tuntuɓar gwamnati dangane da faruwar lamarin domin ganin irin taimakon da za a badawa a kan lamarin. Abdulrazzaq Bello Kaura, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Gusau, jihar Zamfara a Najeriya.
To madalla, a gaida Abdulrazak Bello da wannan rahoton. Ana tare ne da sashen Hausa da Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Sannan kuma za a iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwa da Facebook da dandalin X da ma Instagram. Yanzu ko ga Baballe da ci gaban labaran duniya.
Masu kada ƙuri'a a Comoros sun fita rumfunan zaɓe a yau Lahadi don zaɓen kujeru 33 na Majalisar Dokoki a tsibirin tekun Indiya. Shekara guda bayan sake zaɓen shugaba Azali Assoumani a zaɓen da 'yan adawa suka yi zargi an tafka magudi.
Jami'ai daga jam'iyya mai mulki sun musanta waɗannan zarge-zargen. An buɗe rumfunan zaɓe da sanyin safiyar ranar Lahadi, kuma masu kaɗa ƙuri'a waɗanda yawansu ya kai 338,000 a cewar hukumar zaɓe sun fara kaɗa ƙuri'a da ƙarfe 8 na safe. Comoros ta gudanar da zaɓen 'yan majalisar dokoki na ƙarshe a watan Janairun 2020. Kotun kolin ƙasar ta baiwa kusan 'yan takara 100 izinin shiga zaɓen. Masu adawa da Assoumani na zarginsa da wuce gona da iri, kuma suna zarginsa da shirya babban ɗansa Nur Alfata da mai gurbinsa idan wa'adinsa ya ƙare a shekarar 2029.
A gaida Baballe da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde ya amince da Yarima Abimbola Akeem Owoade a matsayin sabon Alafi na Oyo bayan dogon tsaiko na tun shekarar 2022 da tsohon sarkin na Oyo ya mutu. Hassan Umar Tambuwal na ɗauke da ƙarin bayani a wannan rahoto da ya aiko mana.
Gwamnan na jihar Oyo ya amince da Yarima Abimbola Akeem Owoade a wata takardar bayani da kwamishinan yaɗa labarai da wayar da kai Yarima Oyelade ya sanya wa hannu. Kana aka rarraba wa manema labarai a Ibadan, wanda ya jawo cece kuce da dama. Gwamnatin jihar Oyo ta musanta rahotannin da ke cewa masu zaɓen Alafin na Oyo da aka fi sani da Oyo Mesi sun yi fatali da zaɓen Alafin na Oyo da gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde ya yi. Suleiman Olanrewaju shine kakakin gwamnan jihar Oyo.
It was the Oyo Mesi that made the selection. The governor only approved the selection made by the Oyo Mesi. The selection went through the due process. So I don't know why anybody will say they are rejecting it.
Suleiman Olanrewaju ya ce masu zaɓen Alafin da aka fi sani da Oyo Mesi suka zaɓi Alafin na Oyo. Gwamna ya amince da zaɓen, an bi ka'idodi wajen zaɓen, bai sa abin da ya sa wani ko wasu za su yi fatali da zaɓen sarkin na Oyo ba. To ko mai mazauna jihar Oyo za su ce a game da zaɓen sabon Alafin na Oyo?
Shola Yaro Dan Maliki, gaskiya mun ji daɗin sa. Wannan Alafin Oyo nan tun da yi rasu nan da ba samu wanda yake wajen nan, gaskiya ba ji daɗi ba. Shi Makinde da ya samu da ya aje wajen nan, mun ji daɗin sa gaskiya.
Lukman Oyebamiji. To muna ji daɗi tun gwamna ya sa hannu, an sa hannu cikin ba damuwa mana.
To kamar shi ya kama aiki, me kake son ya yi muku a garin Oyo?
Abin muna so ka yi abu mai kyau, sama lafiya, gari ya sama lafiya, mutane kuma ya sama lafiya, abin muna so kenan.
Mutiu Alága onímàálù wanda an kaka miyan su, alhamdulillah, mun gode ma Allah, mun ji daɗi, kowa ya saman lafiya.
Me kake son sabon Alafin na Oyo ya yi?
Muna so ko ba kowa abinci ne, ya ba kowa saman lafiya, kowa ya ji daɗi lokacin su.
Suna Alhaji Samaila 1000 Sabo Ibadan. To da gwamna ya zaba, alhamdulillah, 2022 a cewa ba sarki a cikin Oyo, babban gari ba su da sarki, ba su da imamu, mun bai kyau ba. Amma da gwamnan su ya sa hannu aka fito da abun Abimbola Abdulhakim, ya yi kyau.
Sunana Rashid Tijani, ana kira nan Oyo. Oyo. Mun ji daɗi tun da aka saba wani suna da yawa akai wannan line. Kuma ɓangare ɓangare shi ne aka yi. Akwai wani ɓangare Ladigbolu, akwai wani ɓangare Kotela, akwai su da yawa. Abun bai yi ba. Gwamna ya sa hannu, Abdulhakim Abimbola Owoade. Kowa kuma nuna ji daɗi, muna murna, Allah sa albarka.
Sabon Alafin na Oyo, Yarima Abimbola Akeem Owoade, yana da shekaru 47 da haihuwa. Ya fito ne daga gidan sarautar Owoade Ogunlaye. Ya kammala makarantar sakandare a garin Saki a shekarar 1992. A shekarar 1994 zuwa 1997 ya yi karatun diploma akan injiniya a makarantar kimiyya da fasaha da ke garin Ilaro a jihar Ogun. Kana a shekarar 1999 zuwa 2001 ya karanta babbar diploma a makarantar kimiyya da fasaha da ke Ibadan. Daga nan ya wuce ƙasar Ingila inda ya ƙara ilimi kafin ya wuce ƙasar Canada inda yake zaune kafin a bashi Alafin na Oyo. Hassan Umar Tambuwal, Muryar Amurka daga Ibadan a Najeriya.
To madalla, a gaida Hassan Umar Tambuwal da wannan rahoton. Yanzu ko ga shirinmu na gaba.
Tsangwama ko cin mutum ci ba shi sauyin ɗan jarida.
Assalamu alaikum jama'a masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a wannan dandali mai tarin albarka ta dandalin 'yan jarida da sashen Hausa na Muryar Amurka ke gabatar muku a kowace ranar Lahad. Yau cikin yadda Allah subhanahu wa ta'ala shirin ya sai ka maido da mu a nan ƙasar Ghana.
Kuma za mu ci gaba da tattaunawa kan abubuwan da suka fi ɗaukan hankali na jama'a a nan ƙasar cikin wata ɗaya cur. Sunana Hamza Adam, ina matukan farin cikin gabatar muku da wannan shiri. Yau na tare da ni wasu fitaccun 'yan jarida daga nan ƙasar da suka hada da Abdullah Shamunu Bako na sashen Hausa na RFI da ke kasan Faransa, tare da Fahad Adam na sashen Hausa na BBC. Yau mun tattauna kan batutuwa biyu ne da suka fi ɗaukan hankali na jama'a, musamman rantsar da zababben shugaban ƙasa John Dramani Mahama biyo bayan ya yi gagarumar nasara a zaɓen da an ka kaddamar a shekarar 2024. Sa'annan kuma mun tattauna a kan shirye-shirye da gwamnatin Ghana take yi na